Jam'iyyar hamayya ta PRP a Najeriya ta yi Allah wadai kan turmutsin da ya faru a jihar Anambra da Oyo da kuma babban birnin tarayyar ƙasar nan, wato Abuja, wanda ya yi sanadiyar mutuwar jama'a da dama da suke karɓar shinkafar shagulgulan Kirsimeti. A cewar jam'iyyar, maiwacin halin da aka sa 'yan Najeriya a ciki shi ya haifar da irin wannan yanayi. Comrade Muhammad Isaac, wanda shine sakataren watsa labarai na jam'iyyar, ya ce wannan irin lamari ba komai yake nuna ba illa irin bakin talauci da kunci da jama'ar ƙasar nan ke fama da shi. Ya ce ko da ana samun irin haka a wasu ƙasashe, bai kamata a ce ana samun irin wannan bala'i ba a ƙasa kamar Najeriya mai ɗimbin arziki, in banda an jefa mutane cikin maiwacin hali. Isaac ya ce abu ne da ya wajaba gwamnatocin ƙasar a kowane mataki, kama daga ƙananan hukumomi da jihohi da kuma gwamnatin tarayya, su tashi tsaye su ga sun rage wa jama'ar ɗin talaucin da yake damun su. Ya ce matakin farko da gwamnati za ta ɗauka shine ta ga ta tallafa iyalan mutane da lamarin ya ritsa da su, tunda yawancin magidanta ne, mata sun bar yara da sauransu. To ya kamata gwamnati ta duba ta gani ya kamata ta yi musu, musamman iyalan da suka bari a baya. Sannan abu na biyu shine babban mataki da ya kamata gwamnatin tarayya ta ɗauka, wanda ya kamata gwamnatin ta ɗauka na ganin ta rage raɗin baƙin talaucin da kuncin jama'a ke ciki, domin duk lokacin da kaga an fara rigima kan shinkafa, an je ana turereniya, ana rasa rayuka, wannan manufa ce ko kuma manuniya ce wacce take cewa jama'a na cikin kunci. Ya ce sau da yawa za su fito su ce jama'a suna cikin kunci, amma gwamnati za ta fito ta musanta, ta ce haka ba daidai ba ne ba, ta ce tana ƙoƙarin yayi talauci ga 'yan ƙasar. Ya ƙara da cewa wannan disha ce faɗi ne ga zahiri na mutane suna mutuwa a layin karɓar shinkafa. Kwamar ya ce kuma wannan ba shi ne karo na farko ba da hakan ya faru, domin azumin da ya wuce an rasa ɗimbin rayuka a wajen rabon kuɗi naira 10,000 10,000. Ya ce in dai ba an tashi tsaye ba, an ɗauki kyakkyawan mataki ba, an rage wa jama'a irin kuncin da suke ciki, wannan zai ci gaba da faruwa, wanda kuma ba fata muke ba. Muna kira wa gwamnati a kowanne lokaci a tashi a tsaya a magancewa jama'a maiwacin halin da suke ciki. Dangane da martanin da gwamnati ke yi kan sukar da ake yi mata da zargin rashin ɗaukar matakin magance wahalhalun da jama'a ke fama da shi, ya ce ai tun da farko ma gwamnatin ce ta jefa mutane da wahalhalun da suke ciki, daga cire tallafin mai da wasu matakai da ta riƙa ɗauka shi ya jefa 'yan ƙasa cikin halin da suke ciki a yanzu. Saboda idan aka yi lissafa kafin zuwan gwamnatin APC gaba ɗaya, tun daga Muhammadu Buhari, rayuwar 'yan Najeriya da walwalarsu da jin daɗin su ya zamana ya tafi, kamar yadda sakataren jam'iyyar na PRP ya bayyana. Ya kuma ce sannan in ka ɗauki gwamnatin Bola Ahmad Tinubu, daga lokacin da ya karɓa daga hannun Muhammadu Buhari sai abin ya ƙara lalacewa, aka riƙa shiga kunci. A ranar Asabar da ta gabata ne akalla mutane 10 suka mutu, ciki har da ƙananan yara, yayin da da dama suka samu raunuka sakamakon turmutsutsu da ya faru a cocin Katolika da ke unguwar Maitama a Abuja. Lamarin ya faru ne da safe lokacin da mutane suka yi da fifi a harabar cocin domin karɓar kayan tallafi da alkawarta raba marasa ƙarfi da tsofaffi. Haka a can wani jihar Anambra da ke kudu maso gabashin ƙasar, rahotanni sun ce wasu mutane sun mutu bayan wani turmutsutsu da aka yi a wajen tallafi a jihar a ranar Asabar. Lamarin na zuwa ne kwanaki bayan wani turmutsutsu ya kashe ƙananan yara da mata 35 a birnin Ibadan na jihar Oyo sakamakon wani bikin ƙarshen shekara. Galibi dai da dama a ƙarshen shekara masu hannu da shuni na ƙungiyoyi kan yi rabon tallafi, musamman na kayan masarufi, ga marasa ƙarfi domin tallafa musu.